Assalamu alaikum. Menene namiji yake so a wajen mace? Haka ita ma mace me take so a wajen namiji? Ma'ana, me take tsammanin namiji ya yi mata, shi ma namiji me yake tsammanin mace ta yi masa? Wannan ne za mu ga cewa malamai na ilimin nafsi sun yi nuni akan cewa mace tana da buƙatar ko da yaushe mijinta ya ringa bayyana mata yana santa, sannan kuma ya ringa bayyana mata irin nau'in soyayyar da yake mata. Ma'ana, ya ce mata ina son ki, ya ce mata I love you. Ita mace wannan kalmar da zai furta mata hakika tana da muhimmanci a wajenta. A daidai lokacin da shi kuma namiji yana tunanin cewa a'a, duk wannan wahalar da nake a kanta bata gane ma cewa ina son ta ba. Yana ganin cewa ai hidindimun da yake mata sun isa ta fahimci cewa shi yana santa, amma al'amarin ba haka yake ba. Mace hakika tana da buƙatar namiji ya ringa bayyana mata yana santa, ya ce mata I love you, ya ce mata uhibbuk, ya ce mata ina son ki, ya ce mata ina ƙaunar ki. Wannan yana kawo ɗamfaruwar soyayya a tsakanin miji da mata. Idan muka duba za mu ga cewa shi kuma namiji akasin mace, shi ma yana so ta ce masa yana santa, shi ma yana so ta ce masa tana son sa, amma shi ya fi damuwa da idan ya dawo daga ayyukansa a waje, to in ya shigo cikin gida ya ga a aikace ana nuna masa so, sannu da zuwa, abin da yake buƙata an kawo masa. Wanda ilimi ya tabbatar da cewa mutumin da a cikin gida idan ya dawo ya zamanto matarsa ta zama masa security. Abin da ake nufi security, ta saman masa wani irin yanayi da in ya shiga cikin gida sai ya zama ya samu nutsuwa, ya samu wato sakina, hankalinsa ya kwanta. Idan ta zama chief security nasa, to wannan zai ƙara sanya masa in ya fita aiki zai zama ya fi kowa wato jin kansa, ya fi kowa samun nutsuwa a wajen aiki. Wannan kwa shine za mu ga hakika akwai ruwayoyi na imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa idan bawa ya kasance duk lokacin da bawa imaninsa ya karu, to ƙaunarsa ga matansa yana karuwa. Imamu Sadiq yake cewa duk wanda yake tsananin ƙaunar mu Ahlul Baiti, to zai zamanto cewa yana tsananin ƙaunar iyalinsa. Hakika wannan nazariya ta malaman ilimin nafsi, imaman Ahlul Baiti da.